Ke cika shekara guda cir da juyin mulki da sojoji suka yi wa zababben shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad, shugaban mulkin sojan ƙasar Abdurrahman Tchiani da ke jagorancin majalisar ceto ƙasar CNSP kenan ya yi wa jama'ar ƙasar jawabi ta kafar talabijin ɗin gwamnati, inda ya ƙarin haske dangane da halin da ake ciki. Ga kaɗan daga cikin jawabin nasa.
En effet, les menaces existentielles auxquelles faisait face.
Shakka babu, a wannan lokaci akwai barazana da ƙasa ke fuskanta na ta'addanci, duk da wasu yarjejeniyoyi da suka baiwa ƙasashen ƙetare damar kafa sansanin soji a cikinmu, wanda kuma ba su sama wa 'yan Nijar mafita ba. Mun ga almubazzaranci, keta dokokin ƙasa da nuna halin ko in kula daga ayyukan da tsohuwar gwamnati ta sanya a gaba, maimakon ta aiki da dimokuraɗiyyar da take nanatawa a koda yaushe. Ganin halin da ƙasar ta shiga, al'ummar Nijar sun rungumi sabuwar tafiya ƙarƙashin wannan sabon tsari na majalisar sojin ƙasa wadda ta kifar da gwamnatin farar hula. Majalisar sojin da nake jagoranta ta ɗauki nauyin sake gina wannan ƙasa da kuma shimfiɗa sabuwar dangantaka wadda ta kai ga samar da ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel tare da maƙwabtanmu. Wasu daga cikin ayyukan da muka sanya a gaba sun haɗa da samar da tsaro tare da haɗin kai, tafiyar da shugabanci bisa tsari na adalci, inganta manufofin samar da ci gaba, sai kuma abu na ƙarshe, tabbatar da jinƙai a cikin ƙasa.
De production et enfin l'accélération des réformes sociales.
Jawabin shugaban majalisar sojan Nijar kenan, Janar Abdurrahman Tchiani. A ƙasar ta Nijar dai, mataimakiyar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Muhammad ta kai ziyara inda ta samu ganawa da shugaban majalisar sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani a birnin Yamai. Ƙasar ta Nijar na daga cikin jerin ƙasashe da uwar gida Amina Muhammad za ta yada zango a wannan tafiya zuwa wasu ƙasashen yammacin Afirka. An gwabza fada da yammacin jiya Alhamis tsakanin sojojin ƙasar Mali da ke samun tallafin rundunar sojin haya na Wagner da 'yan tawaye masu iƙirarin kare da kuma neman 'yantar da yankin Azawad dab da wani gari mai suna Tinzaouaten kan iyaka da Algeria. An gwabza faɗa ne da misalin ƙarfe 3 na rana a yankin Ashirbrit da ke kusa da Tinzaouaten, wani gari mai iyaka tsakanin Mali da Algeria. Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa taɓarɓarewar tsaro a Burkina Faso ya tilasta dubban dubatar jama'a neman mafaka a makwabciyar ƙasar Nijar. A wannan rahoto mai tayar da hankali, dubban 'yan ƙasar ta Burkina Faso ne suka gudu ba tare da shiri ba zuwa yankin Tera na Tilaberi.